Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Alhamdulillahi. Sa'annan kuma wato ɓangaren mutane bayan Allah waɗanda suka kasance suke cikin damuwa da kunci na rayuwa, yau ba yau ba gobe, rayuwa an rasa yadda za a yi, al'amari dai ta ko'ina rayuwa ta ci kurkuɗe. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana taɓa ba ma kuma baya kallon albarkar abun. Wato wannan aiki ne wanda idan dai mutum ya aiwatar da shi a cikin wannan lokaci da ake ciki, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sabuwar shekara tana shigowa cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. In ma jinya ne kake tare da shi, a in ma harkokinka ne aka kulle maka, a kana taɓa abu ne baya albarka, a jinya ne, a tashin hankali ne, tsinkewar zuciya kake fama da shi, ko kuma dai a kana fama da firgici da tsoro, ko kuma mun ga mafarkai, ko kuma wa'insu bayan Allah ne suke wato lalatar maka da al'amuranka, ko kuma kana aiki baya tashi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A idan kana addu'a ma kana kallon dai wato al'amarin yana kasancewa sai a hankali, kai ta addu'an, kai ta addu'an, ka kalli lamarin gaba ɗaya shiru kamar baka yi, ko kuma farko harkokin kasuwanci gashi nan kana samun kuɗi amma baka san inda kake saka kuɗin ba. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk dai waɗanda suke fama da kowace irin matsala ce, kowace irin jinya ce a rayuwarka da ta duniya nan, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya sa da alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kalli yayi wannan aiki bai samu biyan buƙata ba, to ya tabbatar da cewa akwai babban tanadi, babban rabo da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye masa a ranar gobe da kiyama. Alhamdulillahi, wato wannan aiki ne na iza ja'a nasrullahi wal fatah, wato cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda ake kallon wannan hatimi, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana rubuta shi a jikin farar takarda. Idan aka rubuta a wannan hatimi na iza ja'a din, za a rubuta shi a jikin farar takarda. Bayan an rubuta a jikin farar takarda, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abinda za a yi shine za a wato sami, za a samu wato carbi. Za a samu carbi, amma ana buƙatar carbin na itace wanda dai ya kasance kamar an ɗan jima da aka yi aiki da shi. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan aka same shi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai a fashe shi. Idan aka fashe shi, sai a saka akan wannan a cikin wannan rijiya. Bayan mutum ya rubuta sunansa, alfarmar sayyidina Rasulullahi, zaka rubuta Allahu Muhammadu a ƙasa, sunanka zaka saka a tsakiya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka aiwatar, sai ka saka wannan ɗan carbi da kaɗan daddake a cikin tsakiyar nan. Zaka tofa alam na sharha, zaka tofa 111 a cikin wannan rijiya, zaka tofa iza ja'a 111, inna anzalnahu 111, istighfari zaka tofa 111, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim zaka tofa 111. Sai ka nannaɗe wannan laya. Idan ka nannaɗe wannan laya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka samu carbi ka ɗaura ta akai, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kama wurdin iza ja'a nasrullahi wal fath, iza ja'a nasrullahi wal fath, sai ka yi sau 111, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Sai ka yi wurdin wannan aya ta ƙasa ma, ita ma za ka yi ta 111, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan ka kammala, ka samu 200 kenan da 22, sai ka dawo ka ƙara iza ja'a wannan ita ma 111, ka dawo wannan aya 111, ka kalla, in ka haɗa za ka kalli ka sami dandamu kenan 444, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ajiye. Wato wannan duka ya zama kamar miftahul amal. Lokacin da ka kammala haɗa layar nan, bayan ka rubuta ka kammala haɗa ta, a lokacin za ka yi wannan aiki. Sai ka ajiye layar, ka je ka yi alwala, ka zo ka yi sallah nafila raka'a biyu. Layar tana gaban ka da carbin. Bayan ka yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha alam nasharha, Fatiha inna anzalnahu, Fatiha alam nasharha, Fatiha iza ja'a. Wato Fatiha alam nasharha, Fatiha inna anzalnahu, raka'a ta farko kenan. Fatiha alam nasharha, Fatiha iza ja'a, raka'a ta biyu. Ina fatan an fahimta. Kowace raka'a ana karanta mata Fatiha kafa biyu kenan. To masha Allah, alhamdulillah. In ka aiwatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ka ɗauki wannan laya Bayan ka kammala sallar ka yi sallama, sai ka ɗauki wannan laya alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka sa ta a bakinka, sai ka ya ilaha illallah, za ka yi kalmar shahada so uku. Idan kai kalmar shahada so uku alfarmar sayyidina Rasulullahi, sai ka ciro ta, sai ka riƙe carbin, za ka kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka yi 1111. Sannan za ka zo ka yi istighfari 1111, sai ka yi salatu annabi 1111 cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan ka kammala, alhamdulillahi, abin da ake buƙata shine za ka wato kunce layar nan daga kan carbin. Idan ka kunce ta alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka riƙe ta a hannunka, ka damƙe ta alfarmar sayyidina Rasulullahi, sai ka karanta Fatiha kafa bakwai. Sai ka karanta Fatiha kafa bakwai tana hannunka a damƙe, sai ka wato karanta Fatiha, karanta Fatiha, za ka karanta Fatiha, amma ana buƙatar layar ta zama tana hannunka na dama. Sai ka karanta Fatiha 111. In ka karanta Fatiha 111, sai ka je ka toni rami, gurbin alwala ake buƙata, gurin alwala za ka samu ka karanta ka bayan ka kammala karanta Fatiha, ka roƙi dukkan abin da kake buƙata, dukkanin abin da kake buƙata, dukkanin wani baƙin ciki da kake ji na rayuwarka, waɗansu abubuwa da kake kallo kamar kana fama da su a baya, wannan shekara da ta fito kenan za mu fita daga cikinta, kana jin kana fama da abubuwa, duk abin da kake fama da shi sai ka faɗa, ka faɗa ma Allah subhanahu wataala. Ya zama tamkar idan ka gama faɗa sai ka tofa a jikin hannun naka, hannun naka yana damƙe, ka je ka toni rami a gurin alwalan nan alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka saka wannan laya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka binne ta. In ka binne ta alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka saka mata wato baƙar ƙasa ba. Ba za ka saka mata baƙar ƙasa, daman so da yawa za ka kalli wajen alwala gurin yakan zama kaman ƙasar ya zama kaman baƙa, to ba za ka saka wannan baƙar ƙasar ba. Za ka samu farin yashi sai ka zuba a kai. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a samu farin yashi ba, kowane irin yashi aka samu yayi, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai kuma gurin ku babu yashi, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wata ƙasa ce dai daban wacce tafi wannan ta gurin haske, sai ka ɗauko ka saka, sannan sai ka saka wannan wato ƙasa ɗin a sama. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Bayan ka rufe, alhamdulillahi, za ka yi Fatiha, wurin Fatiha a gurin 111, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da kake jin tsoro Allah ya tsare ka, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala tsari da shi. Dukkan abin da kake buƙata Allah ya baka, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. In Allah ya so da za a kalli kun Allah cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Idan kuma babu gurin alwala, to za a samu guri mai ɗan sanyi, guri mai sanyi inda dai ruwa yake ɗan taruwa haka. Idan ba gurin da ake alwalan kenan. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a aiwatar da shi kamar haka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah, alhamdulillah. Duk dai wanda ya samu wannan sako sai ya samu yayi ƙoƙari ya sanar da wa'ansu, su ma su sanar da wa'ansu, su ma su sanar da wa'ansu. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu dai fatan mu a koda yaushe al'umma musulmai a zama ana cikin wato walwala da kuma nishaɗi da jin daɗi. Duk wani abun bakin ciki Allah ya tsare mu da shi duniya da lahira. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amfanin abun alkhairi dai idan ka samu to ka sanar da ɗan uwanka. Idan ka samu ka sanar da ɗan uwanka, in ma ka aikata, in ma baka aikata ba, to sai ka kalle wato ta dalilin ka, sai ka kalli mutane da dama sun aikata. Alfarman Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da kai baka aikata ba, duk wanda ya samu wato lada ko kuma ya samu wani buɗi ya yi aiki na alheri da wannan buɗin da ya samu, to sai ya zama kai ma kana da lada, saboda kai ne dalilin da Allah ya kawo wannan abu din. To alfarman sayyidina Rasulullahi, duk wanda ya samu wannan sako sai ya ƙoƙari ya sanar da wa'ansu, su ma su sanar da wa'ansu. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kalli ya amincewar Ubangiji subhanahu wataala, an cimma buri, an kuma je inda ake buƙatar aje. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu duk mai rabo, duk wanda yake da rabo a cikin wannan aiki, Allah ya ba shi ikon da zai jarraba, Allah kuma ya ba mutum ikon da zai wato aiwatar da wannan aiki. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bai mu kowa iko, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Masha Allah, alhamdulillah. Daga naku Kadimu Rauhan. Dan neman ƙarin bayani, idan dai akwai abin da ya shige wa mutum duhu, sai ya kira 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya bada iko. Masha Allah, alhamdulillah.